To, assalamu alaikum. Labaranmu na yau, halin mutum jarinsa. Mun lalleka, mun binciko, mun je kan feji na wato Sabit_Ibrahim, wanda muka bincika muka gano cewa ya faɗa soyayya da wata wanda ake kira Sa'adatu Sa'ar Mata. Daga tattaunawa, bayan soyayya ya yi ƙarfi, sai ya aminta cewa zai je neman auren Sa'adatu a gidan babanta da ke Apo na ƙwaryar garin Abuja. Zuwan sake da wuya, mahaifin nata ya ce lallai idan ka shirya kuma za ka iya da wannan tambaya, gwara a ɗaura muku aure. Shi ko Sabit_Ibrahim ya aminta cewa zai auri Sa'adatu Sa'ar Mata. Aka kira jama'a kuma ya kira magabatansa, aka ɗaura aure. A yanzu haka an ɗaura aure tsakanin Sa'adatu Sa'ar Mata da Sabit_Ibrahim, wanda kuma AJ Umar Lagos shi ya ɗauki nauyin wannan sanarwar. Sannan kuma ƙalubale gare ku mata, hali ka jarinka. Idan kika yi hali na ƙwarai, Allah sai ya taimake ki. In ma mijin baya nan, sai Allah ya kawo miki shi a wannan kafa ta wato TikTok. Saboda haka ya zamto a gare ku ku zauna ku yi nazari, ku san me za ku riƙa posting a wato pejin ku na TikTok. Sai mu garzaya zuwa peji na wato IQC, wato Islamic Quiz Competition, wanda wa'yansu mutane suka yi haɗakar gwiwa da haɗakar ƙarfi domin sun gudanar da wata da'awa a ƙarƙashin wannan platform na TikTok, inda muke da kaman irin su Uncle TJ da kuma Babbansi da Mubinat 0241 da kuma Abba Lafani da kuma Shamsiya Ali 2010 Bello da kuma S Fulani da kuma Shanun 99 da kuma Abubakar 1978, wanda su suka gudanar da wannan gasa a cikin sati 2 zuwa sati 3 da ya gabata. Kullum suna nan suna yi mutane tambayoyi kan addini da kuma tarihi na manzanni da kuma cikin Alkur'ani mai sarki, inda Allah ya bada nasara wa mutane biyar suka ci wannan gasa, aka kuma aminta za a ba su wannan kyauta. A cikin waɗanda suka ci wannan gasa, mutum na farko shine mace ce Allah ya kaddara ta ci wannan gasa na farko, wanda ake kira da Ruqayyat Yunus 1, wanda za a ba ta kyautar ₦100,000. Sannan za mu garzaya kan mutum na biyu, Yarma 17, wanda ta ci gasa na biyu, za a ba ta kyautar ₦50,000. Za mu garzaya zuwa kuma Abubakar Ali 50, wanda ya ci gasa na uku, za a ba shi kyautar ₦25,000. Sannan za mu garzaya kan na huɗu, Samira Abubakar 99, wanda ta ci gasa na huɗu, za a ba ta kyautar 10,000. Sai kuma Ummi Anisa, wanda ta ci gasa na biyar, za a ba ta kyautar ₦5,000. Saboda haka jama'a, wayannan mutane da suka yi wannan aiki na addini, Allah ka san gaskiya kuma ka san daidai, ya Allah ka biya su ka kuma sa musu shi a mizanin su. Sannan wanda ya ɗauki nauyin wannan sanarwan ita ce Mubinat 0241. Sai kuma wanda ya ɗauki sanar da wannan gasa na farko.